Annabi Adamu yana tabo, ba halicce shi ba, manzo Allah yake zababban Allah. Wal bashiru, annabi shine mai albishir, naziru shine mai gargaɗi wa yan wuta. Wa Ahmadu mukhtarun. Shobran ya ce ga wasu sunaye ma, in kana son sunan annabi akwai sunan shi Annabi Ahmadu, shine Annabi Mukhtaru. Rahimun shine Annabi Rahimu. Wa Hashiru shine Annabi Hashiru, wanda Allah zai tattaro dukkan halittu a kasansa. Sirajun shine Annabi Siraju, fitilan nan. Wa bashirun, annabi shine mai gargaɗi. Hamidun shine mai yawan godiyan Allah. Wa naziru, mai yawan gargaɗin bayi cewan kasa sabawa Allah. To Allah tabaraka ta'ala sai ya ce wala tus'al an ashabil jahim. A ya Rasulullahi, ba za a tambaye ka ba game da waɗannan kafiran da suka kafirce wa Allah, saboda su ‘yan wuta ne. Fa inna ma alaikal balag wa alainal hisab. Domin ya Rasulullahi, aikin da muka baka shine ka isar, mu kuma mu za mu yi musu hisabi. Ko kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Gashiya, fa dhakkir inna ma anta mudhakkir lasta alaihim bi musaidir. Ya Rasulullahi, kai dai ka yi musu gargaɗi, ka tunatar da su, ba a turo ka dan ka tilasta su ba. Walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Haka faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa wato nanu alamu bima yaqulun wa ma anta alaihim bijabbar fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Na'am, karam.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Walan tarda ankal yahudu walan nasara, ya Rasulullahi ka sani har abada da yahudu da nasara lan tarda anka, ba za su taɓa yadda da kai ba. Kai ma musulmi ka sa a ranka, babu ran da Yahudawa da Kiristoci za su yadda da kai, matuƙar suna Yahudancin nan, matuƙar suna Kiristancin nan. In kaga sun yadda da kai, hatta tattabi'a millatahum, har sai in ka bar musulunci ka bi addinin su. Kul, annabi to ka gaya musu, inna hudallahi, kun ga shiriya na Allah da ya ba mu na wannan littafi, na wannan haske na musulunci, huwal huda, mu fa shine shiriya a gurin mu. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, da a ce zaka bi soye-soyen zuciyan Yahudu da Nasara, ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na wannan wahayi da muka yi maka na wannan Alqur'ani, to fa malaka min Allah min waliyyin wala nasir, baka da wani mai jibintan al'amarinka a gurin Allah, baka da wani mai taimakonka. To irin waɗannan ayoyin, intabihu yan uwa, suna daga cikin ayoyin da Alqur'ani ake kiransu al-khitabu lahu wal muradu ummatuhu. Da annabi ake maganan, amma da al'ummansa, da ni da kai ake. Abinda Bahaushe yake cewa me tauna tsakuwa dan me? Dan aya ta ji tsoro. Kar ka ji ana cewa manzon Allah da za ka bi son zuciyan Yahudawa, da Allah Tabaraka wa ta'ala zai zama to ba zai zama na baka da wani mai taimakon ka, baka da wani majibincin al'amarin ka. Manzon Allah zai bi son zuciyansu ne? Har abada manzon Allah ba zai bi ba. Amma kuma an san ni zan iya bi, kai ma za ka iya bi. Don haka sai Allah ya faɗa a harcen annabi. Kar ka ɗauka da manzan Allah ake yi, ana yi ne da kai. Manzan Allah ya isar maka, haka malaman tafsiri suka ce annabi shi ya isar maka wannan saƙon. Kar ka ɗauka ce wanda Allah yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka bi soyen zuciyansu baka da wani mai jibinta al'amarin ka, baka da wani mai taimakon ka. To da haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba da shi Allah yake yi ba, Allah ne yana yi da mu, cewa lallai Yahudawa ɗin nan da kuke ganin su abokan gaba ne, a riƙe su. Kuma dama su ma dai abokan gaban tsakanin Yahudu da Nasara, wato su Yahudawa sun fi ƙin musulmai, amma Kiristoci su kuma za ka samu wasunsu suna da ɗan tausayi, kaman ba kaman Yahudawa ba, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda. Lallai za ka samu wanda suka fi ƙin musulmai, suka fi ƙin muminai, suke gaba da su al Yahuda, Yahudawa. Walladhina ashraku, sai kuma mushrikai waɗanda ba su yadda da Allah ba, mushrikan Makka. Amma Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Zaka samu waɗanda suka fi Kusa da musulmai, suke dan san musulmai waɗanda suka ce su kiristoci ne. Allah ya ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbiruna, saboda zaka samu a cikin su akwai fada fada, akwai ruhubanai, kuma ba su da girman kai.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. A wannan aya, alladhina atainahumul kitaba, kaga waɗanda muka ba su littafin nan, yatlunahu, suna karanta shi, haqqa tilawatihi, matuƙar karantawansa, ma'ana suna aiki da shi yadda ya cancanta. Ula'ika yu'minuna bi, waɗannan su ne suka yi imani da shi. Wa man yakfur bihi, duk wanda ya kafirce da wannan littafin, fa ula'ika humul khasiruna, waɗannan sun zamanto su ne asararru. Malaman tafsiri sun sassaba a wannan ayan. Wasu malaman tafsiri suka ce wannan ayar tana nufin alladhina atainahumul kitaba tana nufin musulmai wanda aka ba su alqur'ani. Wasu kuma suka ce a wannan ayar tana nufin a yahudu kai. Wasu malamai suka ce wannan ayat tana nufin yahudu ne, su ne wanda aka ba su littafin attaura. Wasu malamai kuma suka ce suna nufin nasara wanda aka ba su injila. To ala ayyi halin, wannan ayat dai yanda aka tafi cewan ana nufin wato su atainahumul kitaba, yahudu da nasara. Wasu malamai sun tafi akan haka. Me ma'anan allazina atainahumul kitaba yatluna haqqa tilawati, wanda muka ba su littafi suna karanta shi matuƙar haƙƙinsa wajen karantawa? An samu hadisi daga Sayyidina Umaru dan Khattab radiyallahu anhu, khalifa na biyu a musulunci, yace humul ladina idza marru bi ayati rahmatin sa'aluha min Allah. Waɗanda suke karanta littafi su ne waɗanda idan sun shige ayar rahama sai su roƙi Allah, su ce Allah kai mana rahama. Wa idza marru bi ayati azabin ista'adhu minha, idan sun shige wata aya ta azaba kuma sai su nemi tsarin Allah da ita. Abul Aliya shi kuma ya ce Ibnu Mas'udin ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da ubangijin da raina yake gurinsa, inna haqqa tilawatihi, kun ga haƙiƙan karanta littafin nan, ma'anansa an yi halla halaluhu, shine duk abin da littafin ya halatta a halatta, wa yuharram haramuhu, a haramta duk abin da littafin ya haramta, wa yuqra'uhu kama unzila, kama anzalahu Allah, a karanta shi kamar yadda Allah ya saukar, wala yuharrafu al-kalimu an mawadihi, kar a canza wa wata kalma daga cikin wannan littafin ma'ana, sawa'un at-taura ne ko injila ko qur'ani, wala yuta'awwalu minhu shay'un ala ghairi tawilihi, kar a yi tawilin wani abu wanda tawilinsa ba haka ya kamata a yi tawilinsa ba. To wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina aslamtum fa in islamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama alaykal balagh wallahu basirun bil ibad. Ka gaya wa waɗanda aka ba su littafi da kuma wato wanda ba su iya karatu da rubutu ba, larabawan Makka, aslamtum, wai shin za ku miƙa kai ku shiga musuluncin nan? Fa in aslamu, idan sun yadda sun ka miƙa kai sun shiga musulunci, faqad ihtadaw, sun shirya, wa in tawallaw, in kuma suka juya wa alqur'ani baya, suka juya maka baya ya rasulullahi, fa inna ma alaikal balagh, to rabu da mu da su kawai, kai naka ka isar musu, wallahu basirun bil ibad, Allah masani ne ga kan dukkan bayinsa. Ya zo cikin hadisi, hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da ubangijin da raina yake ikonsa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, ba wani wanda zai ji ni a wannan al'umman. Ma'ana ka ji labarin annabi ko ka ga annabi, ko kaman yanzu ɗin nan mutum ya ji an turo wani mutum sunansa manzon Allah a wannan al'umman, yahudiyun wala nasaraniyun, ko ba yahude ne wannan, ko ba nasare ne, ko bakin fata ne, sun la yu'minu bi, manzo Allah ya ce sai mutum ya ƙi imani da ni bayan ka ji ni, ka san ni gaskiya ne, ka ƙi kai imani da ni, illa da khalan nara, face wannan mutumin sai ya shiga wuta. To anan ne zaka gane malamai sun yi ta sassaɓawa, malamai sun yi magana. Shin ya kuke ganin kamar Imamul Ghazali ya kawo cewan ahalul fatarati, mutum zai iya jin a ahalul fatara su ne mutanen da ba a turo musu annabi ba, kamar kafin aiko manzon Allah, Laraba wanda suke Makka an turo musu wani annabi? Kaga ba turo musu wani annabi ba. Wannan su ne ahalul fatara. To me hukuncin su? Hukuncin su shine Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula.
Ba ma azabtar da mutane sai mun turo musu manzo. Dan haka ne ma wasu malamai suke tafiya cewa iyayen manzon Allah ahlul fatarati ne, ba turo musu wani manzo ba. To amma je ahlul fataratin wannan mun gode da dama dama, ya fi dai wanda suke cewa iyayen annabi suna wuta. Amma iyayen manzo Allah muminai ne ma muwahhidai, su muminai ne muwahhidai, sun yadda da Allah. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya faɗa yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala da zai halicce ni sai da ya zaɓi tsatso a cikin halitta. Allah sai ya zaɓa min tsatson da ya fi kowanne tsarki. Allah ya zaɓi jama'a, Allah ya zaɓa min jama'ar da tafi kowanne tsarki. Ya zaɓi gari, ya zaɓa min garin da ya fi kowanne tsarki. Ya zaɓi ƙabila, ya zaɓa min ƙabilar da tafi kowace ƙabila tsarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya tashi zaɓa min iyaye ma sai ya zaɓa min iyayen da suka fi kowanne tsarki. Ba yanda za a yi a ce a zaɓi gari, a zaɓi jama'a, a zaɓi ƙabila, sai an zo kan iyayen da za su haife shi kuma sai a zaɓo kafirai. Wannan ya zama mutumin dare. Kuma kai yanzu duk musuluncin nan, duk rahaman musuluncin nan da yadda kake ganin kullum kana cikin sabon Allah, in Allah ya yadda za mu mutu Allah zai tsumbula mu aljanna, zai tsumbula ka aljanna ma ya kuma sa iyayen annabi a wuta. Kai da iyayenka kana burin za ku shiga aljanna, iyayen annabi kana cewa suna wuta. Ya kamata a ji tsoron Allah, ayi wa annabi adalci, ayi wa annabi adalci. To anan alul fatarati, shin alul fatara sun kare? To malamai sai suka ce akwai kiristoci, kamar yanzu misali Imamul Ghazali ya ce shi abin da ya itikadi, yawancin kiristocin da suka tafi, mutanen irin kiristocin Rome da irin kiristocin Europe ɗin nan, Imamul Ghazali ya ce waɗannan mafi yawancin sun Allah yadda Allah zai yafe musu, ba zai sa su a me ake faɗa ba, ba zai sa su a wuta ba. Ba dan komai ba, saboda risalan manzon Allah ba ta riske su ba. Kamar yanzu hatta waɗanda koda sun ji risalan manzon Allah ya riske su, sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabin Allah ne, amma kuma manzon Allah din an kai musu shi a baibai. Kamar yanzu yanda zaka ga wasu suna fahimtar musulunci, kamar Turawa suna fahimtar musulunci addini ne na dasa bama bamai, na yanke kai, su haka suka fahimci musulunci. To shin waɗannan wanda ba su fahimci haƙiƙanin addinin manzon Allah ba, suna ganin sa kaman addinin dasa bama bamai da yanke kai, shin waɗannan ana kallon su kaman za su shiga aljanna ko za su wuta? Wasu malamai suka ce a'a, a sa su cikin ahlul fatarati kawai, saboda asalin haƙiƙanin manzon Allah bai je musu ba. Da sun fahimci addini a yanda yake addini mai kyau, zaka ga sun so annabi. Kuma wanda ya fahimci addini a yanda yake mai kyau, bayan ya gane gaskiya ne amma ya girman kai, to wannan dan wuta ne. Amma wanda ya zama na annabi sallallahu alaihi wasallam bai je masa ba, sai yana kallon annabi kawai ya zo da addinin sara wuyan mutane misali, da yanke kan mutane da dasa bama bamai, to kaga wannan ai bai fahimci risalar manzo Allah ba, bai fahimci hakikanin annabi ba. To su ma nan suna cikin alul fatara. To wannan shine insha Allah tabaraka wa ta'ala. A lokaci yayi, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliy al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kaseera. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amin. Akramakumullah, akramakallah, mana addu'a. Bismillah.